أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ikratul Jumu'a ana shine abinda mafiya qurra'u guda bakwai duk suka karanta Jumu'a ba Juma'a ba, amma an samu an karanta Juma'a din, amma Jumu'ati duka da rufu'a shine abinda aka haɗu akan ce ake karanta ta da shi. Allah ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malikil quddus al-aziz al-hakim. Kamar yadda sauran suka gabata, wasu sabbaha yusabbihu sabbaha yusabbihu an ce su bakwai ne, haka suke ta tafiya dama. To nan ma wannan farkon sura Allah ya fara cewa abin da yake cikin sammai gaba ɗaya da abin da yake cikin ƙasai gaba ɗaya yusabbihu, yana yin tasbihi ga Ubangiji da harshen hali ko kuma harshe wannan ko kuma da hali, halaye da suke bayyana sujudi irin wanda ya dace da kowane irin nau'i na halitta, da shi suke tsarkake Ubangiji. Almaliki, sarki mamallaki mamallaka, sarki na hakika kenan. Sai ya ce alquddusi, wato tsarkakakke, abin tsarkakewa daga duk abin da bai dace da shi ba. Da ya kawo sifarsa ta mulku, saboda sifar mulku ana samun abubuwa da yawa waɗanda suke zama sun kauce in ba irin mulkin na Allah ba. Sai ya kawo ƙuddusi ya raba shi nasa, shi ƙuddusi ne, mulkin tsarkakakke ne daga dukkan wani sha'iba. Dan duk wanda aka ce mai mulki ne, to lallai akwai abu guda biyu wanda da wahala ya tsira daga cikin su. Ko dai da ya wahala ya tsira daga barin tsare mulkin nasa, duk abin da ya kamata ya yi na haƙƙin mulkin ya zama ya ba da shi. A ce dukkan inda mulkinka yake kana sane da abin da suke ciki, kuma kana biye-biye da bukatarsu wadda ta dace a matsayinka na sarkinsu. Wannan wanda yake da wannan yana da wahala, ko mun bibiyarsa sai ya zama ya manta wani wurin bai sani ba. To wannan kuma mantawar ko rashin sanin abin da ake a wasu wurare, bai kafa yanda kafa abubuwa wanda za su zo masa da masaniya ta abubuwa ta wurare ba, aibi ne a wurin sarkin. Rashin saninsa da wannan aibi ne. Ko ku a samu sarki mai kafa kafa din, yana ƙoƙari ya kafa kwamiti abin da ake can me ma'anar local government ai shine wannan misali. Federal ta yi faɗi da yawa, aka ce to a yi state state da za ta ringa jin kowane ɓangare tunda tana da kusa da mutane, kowane state yana tare da jama'arsa. State ɗin ma ta yi faɗi da yawa, aka ce to a yi local government government daban daban daban. Shi ma wannan iya a yi ‘yan gunduma gunduma, duk ba dan a san me ake ciki ba ne. To wanda ya ba da nasa lazimin a ce local government ɗin ta ba da abin da ake nema, state ta sani, state kuma ta miƙa rahoto ga federal. To federal ɗin me za ta yi? Biyan bukatu. To mai waye wanda ya sai wannan? Sai sarki na hakika. Jin aji sanin a sani, amma biyan buƙatar fa. To in an samu ma waɗanda suke masu iya biyan buƙatar bayan sun sani, to akwai wani abu na biyo baya. Talaka akwai bore, an masa ma sai yayi bore. To shi Allah ba a yi masa bore, an fahimta? Saboda shi kudusi ne, duk abin da zai zama tawaya a mulkinsa ba shi da shi, domin a yi wa gwamnati bore tawaya ne a wurin gwamnati. To shi ba a masa bore. Kaka hango kafiri ga can bai sallama ba, kai kama bore ne, ba bore ba ne ba. Zaka ji Suratu Tagabuni za ta ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Mu muka halice ku, wasu muka yi su muka ba su a kafiran, muna so muna sana muka yi haka fil azal, wasu muka ba su a mu'minai. Kaga ba kafiri ba bore yayi ba, da ba a so ba da bai yi ba, ba so aka yi kafirta ba, a an ba shi dama in yana so ya kafirta ya kafirta, ya ce kuma ya ɗauki damar. To ai kaga asalin ba da damar ba shi aka yi. To da an hana damar fa, ai wasu an hana su damar sai abu ɗaya kaɗai, mala'iku ba za su iya kaucewa Allah daga abin da yake so ba, haka yi su makahuri ne su. To da haka Ubangiji Mulkinsa ƙuddusi ne shi, ya tsarkaka daga dukkan abin da bai dace da shi ba. Gashi kuma al'azizu, mabuwayin sarki ne shi, yana da izza wadda baya taɓuwa, abin da duk yayi kuma ba a cewa dan me yayi, shine azizi kenan. Wanda zai yi abu ba za a tambaye shi dan me yayi ba, dan ya isa yayi ne. Alhakimi, sarki mai hikima, mai aji abu a mahallinsa, duk abin da Allah ya ajiye daidai kenan. Duk inda ka ga babu, babun daidai da wurin. Inda ka ga wadata, wadata daidai da wurin. Saboda haka mai babu ya ce wa Allah ka zo mun da daidai, Allah ka yi abin da ya dace ka yi shi ne ka yi, na gode maka. Saboda baka san akwai ɗin abin da za ta kai ka gare shi ba. Gode wa babu da ka ganka halin da kake ciki har za ka iya godewa ɗin. To kaji. To wannan shi ne. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Wannan wanda sama da ƙasa da duk abin da yake cikin su ma suke masa tasbihi shine Ubangiji. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan, shine wanda ya aiko manzo fil ummiyina a cikin Larabawa ba ummiyai. Abinda ake cewa ummi shine wanda baya karatu bai rubutu ba. To Larabawa ummiye ne su, ba a taba aiko musu manzanni ba, ba su da littafi, ba su karatu ba, ba su san rubutu ba. Larabawa kenan. To shi manzan Allah fa shi ma ummi ne. Da haka amma kalmar wannan ummi tana da kyau kuma ba ta da kyau. Idan aka raba ta ga kowaye ba annabi ba, to ba yabo ba ne ba, zamba ne, ko kuwa abu ne aibi ne. A ce kai kwata-kwata baka iya rubutu ba, baka iya karatu ba, an kaga jahili kenan. Ko shine ma ake cewa ai dalilin jingina ummiyanci ma'ana min al-umm, haka suka ce al-ummiyu min al-umm, kamar san yanda babarka ta haife ka abin da ka sani kawai sai na larura, na zan ci abinci, zan sha, zan kaza, duk abubuwa na larura na su ka sani, bayan su baka san komai ba. Shine aka dangana ka ilimin ka na uwa ne kawai, na abin na haihuwarka da mahaifinka tai, shine ummi. To na aibi ne, amma a wurin manzo wannan take ne, matsayi ne. Shi yasa ma Allah yake ce masa allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiya. Ai kaji a cikin jerin matsayinsa na take aka jero ummi din, yattabi'una ar-rasula, aka yi wa annabi take manzo ne shi, aka yi masa take da annabiyya, annabi ne shi, aka ce kuma al-ummi mai takama da wahayi kenan. Ma'ana manzon Allah sallama a wurinsa ummiyanci a wajen manzon Allah wato matsayi ne babba. Shin karatu da rubutu me amfanin su? Shi dai rubutawa, abin da yasa ake rubutawa saboda menene? Saboda abin da in kai ka rubuta, dan duk wanda ya rubuta, duk wanda ya karanta rubutu, wani abin rubutu, to ɗayan biyu ne, ko dai nasa ne rubutun shi ya rubuta dan kai ya manta, ko kuma na wani ne dan ya karu. To duk ina wannan suke a wajen annabi. In ɓangaren ya rubuta da kai ya manta ne, ya samu ramana daga Ubangiji, an ce sanu ka faratansa, za mu karantar da kai baka da mantuwa. To kuma yana da ramana, me sai an rubuta da ake cewa ma kutiba qarra, ma ina wurinka ne wannan ma kutiba qarra, an gane? To idan kuma dan ya karanta ya karu ne, to da wa zai karu? Da me waye zai rubuta wani abu annabi ya sani? Babu shi, ba shi da buƙatar sanin komai wurin kowa, dan haka yana karɓa daga Allah kuma ba sai a rubuce ba. To me amfanin ai ummiyanci a nan? Kaga matsayi ne ai. Kai kuwa ko dai ka karanta na wani, ko kuma kai kayi ka rubuta ka kamanta, shikenan ɗayan biyu. Ko kuma a karanta maka. To wannan shine. Kuma sannan wannan akwai wato mu'jiza dama can a cikin littattafan baya an siffanta da manzon Allah ummiyi ne, sai ya zo ummiyin gaskatawa da abin da aka siffanta shi. Wannan kenan. Sannan kuma ai Larabawa ku duba fa manzon Allah ya zo ma ummiyin, ya zo bai karatu ba, su taba ji ya karkata kunnensa yana neman komai na karatu a wurin kowa ba, kuma bai karanta rubutun kowa ba, amma suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, wani ne yake koyawa annabi. Haka ba haka suke cewa ba? To haka fa kenan. To ina ga wani abubuwa yake ka karantawa? Ai kaga manzo Allah tsaro shi da aka yi ummi, Daidai ne. Kuma sannan ai Allah yana aiko manzo irin yadda jama'arsa take, farko ya tashi irin salo irin na jama'arsa dan su ƙara imani da shi. To su Larabawa ummiye ne, shi ma sai ya fito ummiyin. An ji to akwai abubuwa da yawa na hikimar Allah cikin fitowa ummi. Kuma kasancewar Allah ya ce rasulan min ummiyina rasulan minhum, cewa manzo ne Allah ya aiko ummiyai wanda yake daga cikin su, nasabar su ɗaya, komai nasu ɗaya. Dan an ce manzon Allah yana da dangane daga kowace kabila in ba da guda ɗaya ba, ni ta galaba ne kawai ba shi da nasaba da su. To wannan kenan. To da aka ce Allah ya aiko manzo ummi ga waɗanda ƙabilai ummiyai, to manzon Allah manzon Larabawa ne kawai wanda suke ummiyai? A'a, tunda kowane annabi ana cewa an aiko shi ga jama'a sa, a faɗi jama'ar. To shi ma nan annabi jama'a sa kenan Larabawa ummiyai? A'a, ba haka ba ne ba. Dan wannan zai ci karo da wannan mafahumi ne. Dan an ce an aiko shi cikin ummiyai bai hana a sake cewa an aiko shi ga wanda ba ummiyan ba. Mafahumin a nan baya motsi. An fahimta, domin ya ci karo da manduki. Ma arsalnaka illa kafatan linnasi manduki ne shi. Nan kuma a mafahumi ne za a fahimto kamar an aiko shi ba wajen wasu ba. Dan Yahudawa sun so mace ayo annabin Larabawa ne ummiyai aka aiko shi. To ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ina za a kai ta kuma? Kaga ai ya tashi daga ummiye in ma suna da wannan maganar. Sannan wancan mafahumi ne, wannan manduki ne, kuma ana ɗora manduki akan mafahumi. Sannan ma Ubangiji da yake baya barin wata kafa da mai shakka zai samu wata falalawa ya shakka. Za mu ji bayan wannan ayar, ayar da za ta biyo baya za ta share wannan magana ta cewa ba annabi ummiye ba ne kawai, annabi ne na kowa da kowa. Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi, Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga kabila ummiyai wanda yake daga cikin su don ya ringa karanta ayoyin Allah gare su, shine alqur'ani. Wa yuzakkihim, ya ringa tsarkake su daga shirka da shakka da dukkan abin da wato ya zama baɗili ne, ya tsarkake harshen su, ya tsarkake bakin su, ya tsarkake idon su, ya tsarkake hannun su, ya tsarkake duk zatin su gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko ya tsarkake al'umma kaf ta zama ta haɗu da Allah, ba ta da wani abin da zai zama na kazanta. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya sanar da su littafi, alqur'anin da ake nufi, wal hikmata, da kuma hikima. To yanzu can a baya an ce ya tulu alaihim ayatihi, ya karanta musu ayoyin Allah ko ayoyin Qur'ani din. An ce wa yu'allimuhumul kitaba, ya sanar da su dai Qur'ani, wal hikimata, sai a kuma cewa Qur'anin a hadisan annabi ne mala. Al hikimata, Imamu Shafi'i ya ce duk inda aka hada kitabu da hikimatu, to ɗaya Qur'ani ɗaya kuma abin da ya bubbugo daga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda baya furuci na sarrai ɗin nan, shine hikimatu kenan. Wannan shine abin da ake nufi. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. In din ba nafiya bace ba nahiya bace, ita in din in ce mukhaffafa daga tasqili, ma'ana wa innahu, ai lamarin da sha'anin ya kasance wannan manzo da ake jin labarin sa sanda ya zo, kanu su larabawan da aka aiko manzon Allah sun kasance lafi dalalin mubin, lallai wallahi suna cikin bata bayyananne min qablu. Shine lugatu man la yantaziru kenan, lugatu man yantaziru kai. Shine idan aka kawo qablu sharadi amili in ya shiga a ce min qablihim, min ba harafin jarra ba ne. To me yasa aka ce min qablu aka kica min qabli? Saboda ligatu man yantaziru, akwai abin da aka shafe an da shi kenan. Ka san da wani abin da aka shafe, sai da aka shafe sai aka yi damma dan ka ce me yasa aka yi damma din. Da ka ce me yasa aka yi damma sai a ce to wani abu aka shafe. In ko da an yi kisra sai ka zaci ba a shafa komai ba. Da an yi kisra sai ka ce dama haka ake, ba abin da aka shafe. Amma ana zamma mahallin tambaya ya zo ma cewa a ya aka yi kabul, aka ce a min qabli maji'ihi, mun an shafa wani abu ne shi yasa. Sai ka nemi ko abin da aka shafe din, dalilin zamma din kenan. Wa in kanu su Larabawa sun kasance suna cikin bata mabayyani min qablu, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin bata kuwa? Shi yasa lokacin Jafaru dan Abdul Muttalib aka hijira ɗin nan, hijira da kai da shi ta farko, ya je wajen sarkin Habasha. Sarkin Habasha ya tsaye da shi ya ce ku yanzu ya aka kuke rigima da mutanenku? Shi wannan da ya zo da kuke cewa manzo ne, me kuka gani kuka karɓi manzancin nasa? Me ya jawo kuka karɓe shi har kuke rigima da jama'a?
Sai ce ayyuhal malik, ya kai sarki, kunna ahla jahiliyatin, mu mun kasance cikin ahalin jahilai ne mu, na'budul asnama, muna bautawa gumaka, wa na'kulul maitata, mushe muke ci, wa naqda'ur rahima, muna yanke zumunta, wa nasu'ul jiwara, muna munana ainihin makotaka, duk wanda ya makoce mu sai mun zalunce shi, wa natil fawahisha, dukkan alfasha haka muke zo mata. Yace bainama kunna kazalika, tsakanin nan muna haka, iz ba asallahu ilaina rasula, sai gashi Allah ya aiko mana manzo wanda ya ce mu daina bautar gunki, mu daina duk waɗannan abubuwa, wa amarna bis salati waz zakati, ya ce fattaba'nahu, ya umarce mu da mi sallah mi azumi, ya ce sai muka bi shi. Kaji dalili, isa da zumuntan mu, yayi kaza yayi kaza, ya girgiza kai. Ya san suna da hujja da sun manzon Allah. Me yasa kuwa? In kanu min qablu lafi dalalin mubin, lalle suna cikin bata mabayyani, babban bata wanda baka masa, wanda aka same su a ciki sun manta da ubangijinsu, sun tube abin riga ta ubudiyya wadda take cikin wuyan kowa. Allah ya sa wa kowa ya zama bawa, wanda ya ki bautawa Allah ya bautawa wani, kaga ya tuba wannan riga bauta, amma bata tubu ba dan bai fasa zama bawan ba, duk da bai bautawa Allah din ba. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Allah sai ya ce an aiko shi ga ummiyai dan wannan wa akharina din, me yasa ba a ce wa akharuna ba, aka ce wa akharina? Saboda adafi ne akan ummiyina, ba asa fil ummiyina rasulan wa ba asa fil akharina rasulan. Ubangiji ya aiko manzo bayan ga ummiyun, ya aiko su ga akharina, wasu daban ba ummiyun din ba. To wannan bata nuna cewa annabin kowa da kowa ba ne, ya aiko su ga wasu daban, lamma yalhaqu bihi minhum, waɗanda za su zo daga cikin al'ummarsa bayan waɗannan larabawan, lamma yalhaqu bihim. Amma fa Allah sai ya ce waɗannan da za su zo din, lamma din ma'anar ta lam nafiyu ne kawai a wurin, ai ba su riski waɗancan ba, waɗanda su ummiyuna din, sahabban manzon Allah irin su Abubakar, irin su Aliyu da sauran sahabbai da suka biyo bayan su a imani, sanda manzon Allah ya zo ya fidda su daga wannan abubuwan gaba ɗaya, suka fita suka zama garas tsarkakakku, wato kwasai-kwasai. Dan mun zo yanzu mun karɓi wannan saƙon, mun tsarkaka, mu ma mun riska da su? A'a, ba mu riski da su ba. Shi lamma yalhaqu bihim, ba su riski da wancan a matsayin martaba ba da kuma sabiƙanci, wannan sun riga mu, kuma haka za mu haƙura. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Haka ma da ma Allah ce wa huwal azizul Hakim, shi sarki ne mabuwayi, shi ke tsara lokaci, lokacin da muka zo shine namu, wancan lokacin kuma shine nasu. Alhakimu mai aje abu yanda yake.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Zalika fadlullahi, wannan zaɓen manzo da aka yi, ku Yahudawa da kuke cewa yaya annabta za ta tashi daga banu Isra'ila ko bana ta koma can kuma wajen Larabawan da ba su taɓa yin annabi ba, ko ku Larabawa da kuke cewa yaya za a saukar da annabta in ma an tashi sakawa a cikin mu a ga marayan Abi Talib, yaya za a yi haka? Allah ce zalika fadlullahi, wannan fadala Allah ce, yutihi man yasha, yana ba da ita ga wanda ya so. Zaɓin annabi da Allah ya yi haka ya so ya yi, ba mai cewa ya zai yi, dan shi yake yin yanda yake so ya yi. Haka nan zaɓin mu ma fadala Allah ce da Allah ya zaɓi mu ne al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu ne waɗanda suka zama sun zo da farko, al'umma ce dai marigayiya wata riga karɓa alherin, amma mun dawo daga baya mun karɓa mu ma. Dan lokacin da wannan aya ta sauka ka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya ce ya rasulullahi, suwaye akharina ɗin nan, suwaye ake nufi wasu daban da za su zo? Sai manzan Allah bai ansa masa ba. Ya sake tambaya, annabi bai ansa masa ba. Ta uku, Salmanu na wurin, sai dafa kafadarsa ya ce wannan da addini na rataye a can bayan sirayya irin mazajen waɗannan da sun samo shi, wato ba larabawa ba kenan, ajamu mu ne, ajamu mu ne akharuna din. Zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Wannan farala Allah ce yana ba da ita ga wanda ya so. Wallahu haƙiƙa Ubangiji zulfadlil azimi, ma'abocin farala ce mai girma. Bayan abin da yayi wa manzon Allah na zaɓi da abin da ya bashi na ɗaukaka na fifiko ɗin nan, har yanzu Ubangiji wanda duk ya soye wa abu ya ne masa a kowane lokaci ake kuma irin abin da ya dace da shi. Kai tattali dai ka nema, shikenan.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce masalul ladhina hummilu Taurata, sai Allah zai babu misali akan Yahudawa dangane da littafinsu. To misali akan ɗauko shi wani abin da shi yana nesa da kai a wurin ganewa, a kwatanta maka da abin da yake kusa da kai da zaka gane, ko kuma abin da yake ma'anawi, abin da ba a ganinsa, sai a kwatanta maka da abin da yake hissi wanda shi ana ganinsa, domin ka tsanantu da wanda kake gani zuwa sanin abin da baka gani din. To sai Allah yake so ya kwatanta mana a nan, Yahudawa suna da ilimi, amma iliminsu daidai yake da a ce suna ɗauke da wato kaya, jaki da yake ɗauke da kayan littattafai. Duk irin wato gwaninta da malami ya yi a littafin da ya wanda jaki yake ɗauke da shi, shi ina ruwansa da wannan gwaninta? Jaki bai yi ba da wannan littafin, duk gwaninta da take cikinsa da ilimin da yake cikin littafin, da shi da a ɗora masa karmami duk ɗaya ne. Shi gara karmamin ma dan in ya faɗo sai ya ci. To Yahudawa ɗauke da suke da attaura, shiriri ta ce ɗaukar su da ita, ba ta da amfani a wurinsu, kamar yadda kayan littafi ba da amfani a wurin jaki. Shi ne Allah zai buga mana a nan. Kaga shi yin amfani da aiki da ilimi ai ba a ganin sa a fili haka, a ce aiki da ilimi ai gashi nan kalarsa kore ne ko ja ne, kaga baka ganin sa a fili, amma ai kana kallon jaki kana kallon kaya, shi ka san wannan, shi yasa hissi ne wannan, sai aka buga maka shi akan wancan ma'anawi inda baka gani. Sai Allah ya ce masalul ladina humilu tawrata, misalin wa'annan waɗanda aka ɗora musu aka kallafa musu aiki da attaura, su ne Yahudawa. Sun lam yahmiluha, sai kuma ba su karɓi wannan aikin ba, sai suka karɓi littattafan kawai amma babu aiki da shi. Kama salil himari yahmilu asfara, kai ka ce jaki ne yake ɗauke da kayayyakin sifir, wato takaddu, ba su da amfani a wurinsa. To haka shi ma jaki ba zai amfani da takaddu ba, haka Yahudawa ba su yi amfani da littafinsu ba. Inda sun yi amfani da littafinsu, da su ne farkon wanda za su fara sallama wa Annabi Muhammadu. Domin an gaya musu su mushrikai suna da wani littafi ne? Su ba wani annabi da aka taba aiko musu, su da wani labari na komai. Masu labari su ne Yahudawa, su ne masu littafi, su ne gashi Annabi Isa ya ga jama'a sa fi min ba'diya ismuhu Ahmadu, jiya mun karanta. Su ma kuma Annabi Musa ya gaya musu, don Allah bai bari ba sai da yayi alkawari ga kowane annabi zai sanar cewa annabi zai zo. Saboda haka kowace al'umma shirye take da siffofin annabi da komai cikin littafinta. To ashe inda za su yi aiki da littafin su ba dan sun zama kamar jakin can ba, yaya? Ai da su ne farkon masu sallama wa Annabi Muhammadu, su ne farkon sahun sahabban annabi. Amma ba su Allah yayi ba, su Abubakar Allah ya su Aliyu, su Abubakar, su Umar. To Allah ya ce da haka bisa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah, tir da misali irin misalin mutanen da suka karyata ayoyin Allah. Wannan misali bai yi ba, wato irin wannan misali da aka yi, ina amfanin mutanen da sun san ayoyi, sun san roman abu kuma suka saba masa, to tir da su. Wallahu la yahdi al zalimin, Ubangiji baya shiryar mutanen da suke azzalimai. To in aka ce Allah baya shiryar azzalimai, to ai an ga gashi wasu azzaliman ne masu kashe, sun ma yaki da annabi kuma sun shirya. To menene wannan? A'a, lokacin da za su shirya su suka ga sun karkatar da zuciyarsu, yanzu kuma sun fasa wannan zalunci, shirya suke so Allah ya musu. To Allah yana shirya wanda shi ya karkato, ba yana tsaye kan zaluncin ba ne. Amma kana dagiya kai ka azzalimi ne, kai baka san Allah, to ba zai shirye ka ba, kana zaune inda kake kuwa. Amma daga zalar ka karkato da kanka, yanda bawa shi ke zaɓin bata, man sha'a falyumin, man sha'a falyakfur. To wanda ya zaɓi kafircin, Allah sai ya bar shi a inda yake a kafircin, ba zai ce saboda kuwarsa da jabayyarsa cewa sai na danno shi ya zama musulmi ba. Oh, ya zaman ka.
Amma kuma tunda na baka zaɓi, in ji Ubangiji, sai kuma ka zaɓu daga baya kuma ka ji kai na fasa kafirci na bari in zaɓi imani, sai Allah kuma ya shirye ka ce to taho taho taho. To a nan kaga su ne wanda duka ga ai shirya ya fasa jin cewa kafircin ya zaɓa, yanzu kuma ya karkato imanin ya zaɓa, to Allah sai ya ce to jahadu na da yana musu bulana, sai mu shirya muku hanya ku taho yanzu. To shine to.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Kul, faɗi ya annabin rahama, ka kira Yahudawa ka ce ya ayyuhal ladina hadu, ya ku waɗanda kuka aita hawwadu, waɗanda kuka zama Yahudawa. An yi saɓani me yasa ake ce musu Yahudawa. Wasu suka ce an samo ta ne daga inna huduna ilaika, suka yi laifi ai inna tubna ilaika, mun dawo gare ka. To sun yi amfani da kalmar huɗu, sai aka ce Yahudawa allazina tahawwadu. In za'amtumu annakum awliya'u lillahi, ku Yahudawa a cikin wurare da yawa ai kuna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, ai mu ne ma masoya Allah, ƴaƴan Allah ne mu ma, kuma mu ne inda masoya a bayan ƙasa Allah yana da su, to mu ne. Kuma aljanna da kuke jin labari, to lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Aljanna ta Allah duk da kuke ji yana ba da labari, ba mai shigar ta ba bai hude ba ko ba nasare. Kuma gidan lahira gaba ɗaya ma duk abin da ake mu za mu yanda muke so da shi, mu namu ne. In kanar da kuma darul akhiratu, shine Allah ya ba su amsa a can. To da haka Allah sai ya ce ab, to tunda haka ne, tunda ku kuna cewa ku ne ƴaƴan Allah, ku ne masoya Allah, to in za'amtumu annakum awliya'u lillahi min dunin nasi, in kuna raya cewa ku ne masoya Allah, waliyan Allah, wato wanda kuke son Allah, Allah yake son ku, dan duk waliyi sai biyu ta haɗu kansa, ɗaya ba ta zama ita kaɗai ta ba da wali, bai yiwuwa, sai ya zama mu'inu da mu'anu, sai ya zama mu'inu shi yana son Allah ɗin, kuma ya zama mu'anu an taimake shi an so shi. To in kuna raya ku haka kuke, ku masu son Allah ne, Allah yana son ku, Allah ya ce to fatamannawul mauta mana in kuntum sadiqin, sai ku burci mutuwa, wanda yake waliyin Allah, wanda gidan lahira nasa ne, wanda aljanna ba mai shiga sai shi, to ba sai ku gaggawa shauƙin zuwa ku shiga gidanku na aljanna ba tunda kun san yadda take. Ku burci mutuwa yanzu ku ce ku mutu. An ce wannan ayar ta sauka a mubahala lokacin da manzon Allah zai wato tsine in tsine da su akan a gawa mai gaskiya. Ayat ita ta sauka. Manzon Allah ya ce wallahi ba wani bayahudan da zai buruci mutuwa yanzu in ya isa, sai an shaƙe shi da miyan da ya yi burin mutuwar wannan ba zai haɗe shi ba, zai mutu. Ba wanda ya burce ta kwa wane mutum. Kuma wannan challenge ɗin yana nan har yanzu, duk bayahudan da ya buraci mutuwa zai mutu, zai mutu. Amma dama can kuma Allah ya gaya mana cewa ina ai ba za su burin mutuwa ba, domin latajidannahum ahrasan nasi ala haya, su suka bi kowa san rayuwar duniya. A to rayuwar duniya mai wahala da tashin hankali da rana da menene, ku tafi mana can ku je ku huta gidanku aljanna. Ina Allah ya ce wala yatamannawnahu.
نعم. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Wala yatamannawnahu abadan, ba wanda zai burici mutuwa daga cikin su abadan har abada. Kaji ƙalubale? Ba na lokacin manzon Allah ba, abadan har abada. Inda wani da yake ji yana jin Hausa ba Yahudi sai yayi ya ji wannan tafsirin ya burci mutuwar da gaske ya gani, shikenan tafiya ta zo. Allah ya ce me yasa ba za su burci mutuwar ba? Allah ya ce bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar ba mai kyau ba ne, sun sa abin da za su haɗu da shi a lahira ba mai kyau ba ne, na haka ba za su burci mutuwa ba. To kai ba kai za ka burce ta? Manzo Allah ya ce man ahabba Allah ahabba Allah liqa'ahu.
Man ahabba Allah, duk wanda ya so Allah, to ahabba Allahu liqa'ahu, Allah ma zai so saduwa da shi. Kai ba kana so? Aisha ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, wallahi inna lanakrahul mauta, gaskiya zan ga maka muna kin mutuwa. Sai ya ce a'a, ba wannan ake nufi kin mutuwa ba. Kowane mumini an halicce shi haka, amma lokacin da mumini ya zo mutuwa, a wannan lokacin zai ji ba abin da yake so sai saduwa da Allah ɗin. Begensa da shauƙinsa kamar maza maza abin nan. Ba hadisi ya inganta ba, manzo Allah sallama yake cewa idan mamaci ya mutu, in rai ya zama mumini ne, in kuka aje shi kuka ki sallar gawa, a ce ana ta jira ana ta jira ɗin nan, sai dan tana gawa tana magana dan dai ba ku haji ne, cewa ku je ku gabatar da ni mana. Tana hango lagwada da romo, in namiji ne yana hango gidansa na aljanna da kaza da kaza da kaza, in mace ce ma tana hango gidanta kaza kaza da kaza, kuma kun aje ta a nan, sai ku je ku gabatar da ita. Idan kuma ba na kirki ba ne, gawar ita ma tana magana sai dai ba a haji, ita kuma tana cewa kar ku ɗauke ni, ina za ku kai ni, yanzu abincin da nake kallo shi za ku je ku kai ni kuna kallo. To dan haka ashe kenan manzo Allah sallama abin da hadisin sa yake nufi a nan, duk wani wanda ya zo mutuwa to lalle zai so ya je sadu da Allah, za a sa masa begen saduwa da Allah din sanda aka zo mutuwa. Wanda kuma ba haka ba fa zai ji ya za a fasa wannan mutuwa, ba zai burin ya mutu ba. To shine maganar wannan. To kaji, wallahu alimun bizzalimin, Ubangiji masani ne da dukkan azzalimai, kafirai kenan.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, gaya musu ba sun ki burin mutuwar ba, to mutuwar da suke gudu da ba sa so, fa innahu mulaqikum, haqiqa wannan mutuwar wallahi me riska ku ce ko a ina kuke. Allah ya ɓoye mutuwa da wurin da sababin da zamanin. Wani zamani zaka mutu oho, a wani wuri zaka mutu oho, me sababin mutuwar ka oho, da kuma yanda baka sanin bai zama babu a'a, kuma da waɗannan duk ukun da akwai su. Dole akwai zamanin da zaka mutu, dole akwai wurin da zaka mutu, dole akwai sababin da zai saka mutu. Dan haka dai ala ayi halin kawai ka zama ka shirya shi kenan. Wani malami ya ce ɓoye lokacin zuwan mutuwa shine ainihin bayaninsa kuma. Ai baka san wannan ba ko? To daidai yake da a ce yanzu na ka iya mutuwa ka sani. Kaga ai bayani aka yi ma kenan. Bayani ne wannan, shine ainihin bayani din. To thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan idan kun mutu kuma ba inda za ku koma, ba lalacewa za ku yi a ƙasa haka kawai ya zama ba a san kuma inda kuka yi ba. Turadduna, za a mai da ku ila alimil ghaibi, zuwa masanin gaibu shi Ubangiji kenan, wa shahadati, masanin abin da yake a bayyanan ma da sirri da ɓoye dukkanin su masanin su ne. Fa yunabbi'ukum, in an mai da ku kuma ba kawai za a ce kun zo shikenan ku kama gaban ku ba, a yunabbi'ukum, sai ya ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Bawa sai ya tsaya gaban Allah, sai an ce lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza. Aisha ta ce kai can bawa, ko da za a ce an ƙyale ka an gama gaya ma wannan kuma an ce tafi, ka gama jin kunya wani abu. Ko ba haka ba? To Allah kiyashe mu, Allah fidda mu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ayyuhallazina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani muminai, idza nudiya lis-salati, idan an yi kira dan yin sallah, mi yawmil jumu'ati, daga ranar juma'a fa. Kiran sallar ba na kowane lokaci ba, na ranar juma'a. Hukuncin da zai biyo baya akan kiran sallar ranar juma'a yake.
Allah ya ce in an yi kiran sallah ranar Juma'a fas'au ila zikrillah, lallai ku yi gaggawa tafiya, ba gaggawa ta ku gudu ba. Dan hadisi ya baya mana nan sa'au, shi yasa mai tafsirin ya ce ma famudu, ku tafi kawai. Sa'ayu abin da aka fi amfani da shi wurin gaggawa, to a nan ba gaggawa ake ba, a yin gaggawa wurin tafiya sallah. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza uqimatu salatu fatuha wa antum tamshuna wala tatuha wa antum tas'auna. Ku tafi kuna tafiya a nitse, kar ku tafi kuna gaggawa da gudu. Za a kusa raka'a, wani liman zai taso daga ruku'u, kai kuma ka hango an sunkuya tal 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 tal, kana zuwa Allahu akbar ana yi yana dagowa kace ai dai na samu. To da aka je baka da nutsuwa, baka samu nutsuwa ba wanda ake nema lalle ga kowace gaba ta sallah a samu nutsuwa, kuma baka kalli Allah ba sosai yanda zaka yi niyyar duk abin a balbalce, ai ba haka ba ne. Ai manzo Allah ya ce ku je a nutse, abin da kuka samu ku sallata, abin da ya rage ba ku samu ba ku rama ko kuma ku cika, ba shikenan ba. To ashe nan ma fasau ila zikrillah, tafiya ake so a yi ta nutsuwa, amma ya danganta da sa'ayu din wanne ne. Sai wani daga cikin tabi'i ya ce wallahi ba sa'ayu ba ne na kafa ma ake nufi nan, sa'ayu ne na zuciya. Daga zarar an yi kiran sallah dukkan abin da kuke yi ranku ya tafi zuwa sallar juma'a, ku bar albaya ciniki. To kiran sallar wanne ne? Sallar juma'a ne mata kira biyu yanzu. To wanne ne in an yi cinikin ya haramta? Dan akwai maganar a tafi masallaci, akwai maganar ciniki ya haramta in an yi kiran sallah. To maganar a tafi masallaci wannan tun kiran farko ko tun makan kiran farko shine ya halatta. In an yi kira na biyu lokaci ne na ƙarshe na da ake so ka tafi juma'a, ya zama azima ma za a sa a nan. Kafin wannan rukhsa ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je masallaci bayan karkatar zawali daga wannan lokacin ka tafi masallaci, to kamar kayi ibada da raƙumi. Wanda ya je bayan wannan lokacin kamar yayi ibada da saniya. Wanda ya je bayan wannan lokacin kamar yayi ibada da rago. Wanda ya zo bayan wannan lokacin kamar da kaza, wato lada kamar ladan kaza za a ba kai lada da kaza. Wancan kuma kamar ya soke raƙumi fi. To kaga ashe wannan ba wai shine lokacin da ake wato lokacin da za a kira sallah na biyu, ai liman har ya zo har ma za a yi huɗu ba. To kaga a sannan ai kaza za ka samu. To ba wannan shine lokacin da ake so a fara fiya. Wannan fasau ila zikirillah da ake yi wato wajibi ne sannan ka tafi. Kuma gashi bayan wannan kuma ciniki ya haramta gare ka. Domin a lokacin manzon Allah amma kiran sallah ɗaya ake yi ba biyu ba. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah ɗaya ake, lokacin Abubakar kiran sallah ɗaya ake, lokacin Umar kiran sallah ɗaya ake, sai da lokacin Usmanu ya zo. Wannan lokacin ne Usmanu yasa aka ƙara guda ɗaya wanda za a yi shi kafin lokacin da liman zai shigo, saboda lokacin gidaje sun fara nisa na musulmi, saboda a faɗakar da su su taho. Wannan shine kuma da yayi hakan ba a samu sahabbai sun masa ca ba. Kayan sahabbai ba sa barin ta kwana, kowaye inda ya zo da abin da ya saba wa shari'a, ba a hango wata makarɗaɗa da yana da gurbi a shari'a ba, to ba za su bari ba. To amma an samu sun bari. Shine mai risala yake cewa wannan azanu sani shine allazi ahdathahu Banu Umayya. To amma a nan ma shi ma wasu masa dan gyara cewa ai baba in ya ce Banu Umayya za a iya ɗaukar kamar ko lokacin Muawiya ne, a wanda ko lokacin Usmanu ne aka fara shi. To dan haka malamai sai suka ce wannan haramcin ciniki din da aka ce a bar ciniki, to daga lokacin kiran sallah na biyu yake, wanda shine na lokacin manzon Allah, lokacin da liman zai shigo ya sallama sai kuma a kiran sallah, haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. To shine ciniki da dukkan nau'o'insa da siddabarinsa an haramta shi a lokacin. Wajen Imam Malik idan an yi wannan cinikin ma ɓata shi za a yi aka ciniki. Wajen Imam Shafi'i ne ya ce an aikata haramun amma dai ba za a ɓata cinikin ba. Amma su riko da shufu'a, su wakala, su abin da ya shafi tauliya duk ba za a yi ba a wannan lokacin, da su iƙala duk ba za a yi ba. Kada ya zama cewa ka yi ciniki da wani kuma yanzu kana so da Allah ya dan a fasa cinikin nan, wani uzuri ya zo maka, Lokacin juma'a yayi, an yi wannan kiran na biyu, tunda yanzu ba sai ka je kasuwa ba ko inda yake, kai masa waya, ko kuma ma tare kuke rawa ka ce wani da Allah cinikin nan da muka yi da Allah ai kala shi ne da Allah ai mun rangwame a bar shi a fasa shi, ya ce to ai ba komai, to kayi haramu, kayi haramu. Iƙala ne wannan, shine ake kira iƙala. Ko kuma tauliya, ka gama ciniki da wani da komai ka siya ma an siyan maka, kuma wani ya gani yana so, ka ce to ka ban masa shi ya je ya biya. Haramun ne duk lokacin da aka kiran sallah na biyu ba za a yi kowane nau'in ciniki ba, ko shufa'a ko makamantan wannan. Kar ka ga cewa ai sai na siya, ka siya, na siya ma a miƙo min, wannan ba shine ba. Kuma ba wai sai abin da za a karɓa a ce to ai shikenan an karɓa ba, a'a, cinikin a gama shi ko a waya ne, kar ka yi. Kar ka ce ai ban je na karɓa ba, a'a, ai ciniki ba sai an karɓa ba, ka siya na siyan maka da an aminta shikenan ciniki ya kullu. To Allah ya ce a bashi. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi alheri gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun san cewa shi yafi alherin ku sai ku bashi. Dan sharadi ne aka share jawabin sharadin. Ai in ku mu'mine kun san wannan shi yafi alheri, tunda Allah ya ce shi yafi alheri, shi ku yafi alherin. To tunda ku shi yafi alherin kun yadda kun imani, me gare ku sai ku bari.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan ko aka gama sallah, sallar juma'a ta ayin kira, ka bar ciniki ka tafi sallar juma'a, ka zauna ka ji huɗu ba ka bi duk hukunce hukuncenta, an ce assalamu alaikum, kai zikirin da ya wajaba gare ka na bayan sallah wanda ya inganta, wanda yake aka so ka yi shi, ka gama. Allah ya ce to fantashiru fil ardi, an muku izini, dan wannan amru ibahatin ne, umarni ne na ibaha ko umarni na izani. Wato idan umarni ya zo bayan hani, sai wasu suke cewa to wannan umarnin a matsayin halacci yake ba matsayin wajabci ba. Ai da an hana ciniki, yanzu kuma aka ce ku je ku nemi farala Allah, ku je ku ciniki. To wannan ku je ku cinikin wajibi ne, wancan wajibi ne na farkon. A bar ciniki da Allah ya ce ai umarni yayi, to wajibi ne. To ya ce kuma in kun gama sallah ku tafi ku ciniki, to ku tafi ku ciniki shi ma wajibi ne. In wajibi ne da ana gama sallah sai ka nemi abin saye kuma, tunda umarni aka yi maka sai ka ciniki. Ko to ba wannan umarnin na biyu shi ba umarni ne, amma malaman usuli suke cewa amru ibahatin ne ko amru izini, kamar yadda mai wannan ya zo da shi mai alfiyatul usuli. Da haka kenan ashe kenan akwai umarni da ake duba kala kala hawarsa. An ce umarni yana kasuwa har kashi 21, duk kuma na nassi ne na Qur'ani ko na hadisi. To wannan dai na biyun umarni ne na ibaha, an halatta muku, kamar an ce in kun gama sallah an halatta muku ku je ku nemi falalar Ubangiji. Wadhkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa. Shi yasa an samu daga cikin wani tabi'i, idan aka gama sallah ya fito, sai ya fito bakin ƙofar masallaci ya kama ce to Allah ka ce in an yi kira zuwa sallar juma'a a ansa a tafi, gashi na ansa na zo, gashi na yi sallaci farillar da ka kira ni in yi ta, ka ce kuma in an gama fantashiru a watsu bayan ƙasa, gashi na watsu, an ce a neman falar Allah, to falar taka nake nema Allah kuma yanzu ka azurta ni da ita. Haka ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran. Amma fa ku ambaci Allah da yawa. Kar an ce a can baya da aka ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikiri, a can sallah ce, ku tafi zuwa sallar juma'a ita ce zikiru. To kar ka ce ai na yi sallar juma'a zikiru ya kare, kuma wani zikiri ya rage? A'a, wa zkurullaha kaseeran, ko bayan sallar juma'ar bayi kurungumi zikirin Allah ku yi shi kuma ba kaɗan ba. Allah baya so a ambace shi kaɗan. Dukkan ayoyi da umarni ya zo na zikiri mafiya yawan su suna maganar a yi shi da yawa ba kaɗan ba. Idan sallah ita tana da lokaci, juma'a a ce sai bayan zawali sai bayan kaza, to zikiri shi ba shi da lokaci.
Kowane lokaci ambaci Allah. Fazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Yalla ko ku kwara bauta, hakika ku kwara bauta in kuka ambaci Allah da yawa, kuka yi sallar juma'a, kuka bar ciniki, kuka bi waɗannan ahkam din, lalle za ku rabauta da abin da wani bai rabauta da shi ba, sai wanda yayi abin da kuka yi.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawa, idan suka ga ciniki ko kasuwanci ya zo ko kuma wani abu mai shagaltarwa, in faddu ilaiha, sai su watsu su tafi zuwa gare shi. Wato wannan ayar ta sauka ne lokacin da Madina tana cikin tsanani na bukatuwar abubuwan amfani, sai aka samu manzan Allah yana cikin huɗuba, sai kuma aka ji cewa ga fatake sun shigo Madina masu kayan abubuwan amfani. Galiban an ce idan fatake sun shigo irin wannan akan buga dindufa ko wani tambari wanda zai nuna ga baki masu kaya sun zo. To su kuma waɗanda duk suke cikin sahu suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga sahabbai da yawa akwai masu buƙatar wannan abin, to dan ka a riga su ana ciki sai suka yanke suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi wajen wannan. Shine Allah ya ce in sun ga kasuwanci ko abin shagaltarwa in faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, sai su bakka a tsaye sai su tafi zuwa ga wannan. Allah ya ce kul ma in, amma fa ba duka sahabbai ba ne ba, domin an ce mutum 12 su suka bar suka tsaya kawai tare da manzon Allah. Da waɗannan 10 mubashiruna bil janna da Abubakar, Umar, Usman, Ali da Zubairu da Abdurrahman ibn Auf da Sa'ad ibn Abdurrahman da Sa'idu ibn Zubair da Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. To su goman nan sai kuma Bilalu sai Abdullahi dan Mas'ud. To su 12 su ne suka a bayan manzon Allah, su suka tsaya tare da manzon Allah, su ba su tafi ba. Allah ya ce kul, ka gaya waɗanda suka tafi din, ma indallahi, ai abin da yake wurin Allah. Menene abin da yake wurin Allah? Shine tsayuwar ku tare da manzon Allah, abin da za a yi muku khairun min al-lahwi, shi yafi abin da yake shagaltawa ɗin nan, wa min at-tijara, shi yafi cinikin da za ku je ku yi. Wallahu khairur raziqin. Ku tsaya ku yi sallan mana ku ga me za a yi muku na arziki din. Waɗancan su je su siya, wanda ba musulmi ne su cin kaza su gama, ku zo wata kirku ku siya a hannunsu ku bi su riba. Dan Allah ne khairur raziqina, shine fiye mai azurtawa. To alhamdulillah.